Da gaske ka fitar da Karima a matsayin matar da zaka aura?
Nana, me yasa kike min irin wannan maganar ne wai?
Kawai ka faɗa min gaskiya. Shin da gaske ne ko kuma ba haka bane?
Eh, gaskiya ne.
Ni kuma a wani matsayi ka ajiye ni?
Kinga, Nana, ki tsaya ki saurare ni. Shi aure nufin Allah ne. Na fitar da Karima ne saboda
Saboda ta fi na asali ko kuma ne? Umar, me yasa zaka min haka? Shin kana so ka faɗa min duk iyakar rayuwar da muka ɗauka da kai baka fahimci cewa ina son ka ba? Umar, idan ka min haka zaka ta gayyara rayuwata a yayin da na sakankance cewa na samu abokin rayuwa. Ina son ka tun kafin Karima ta san ka. Shin idan ka ma ka kama adalci kenan? To ina so ka sani, muddin ka min haka zan fara zargin ka, kuma zuciyata ba ta taɓa yafe maka abin da ka mata ba.
To kai ne.
Ko? To na fi da ke a matsayin matar da zan aura. Na miki laifi ko?
Me yasa cikin sauƙi haka zaka ce mu dawo bakin aiki? Me yasa ba za ka bari mai girma Matawalle ya san abin da ke faruwa ba?
Idan mun bari uba ya bata da yarsa ko miji ya bata da matarsa, menene ribar mu?
Ranka ya daɗe, akwai da yawan mutane wanda rarrashi ko tausasawa ba zai sa su fahimci gaskiya ba bare su bi ta.
Inda ko haka ne, da mun gani tun daga magabatanmu. Kinga, yanda manzon Allah ya zama mai afuwa da rangwame, mu ma dole mu zama haka. Kuma Ubangiji ya gaya masa, ya ce masa, ya Rasulullahi, idan za ka kira, ka yi kira da bil mau'izatil hasana. Dole ne mu bu wannan tsarin, ta haka ne za a samu maslaha tsakanin shugabanni da kuma waɗanda ake jagoranta.
Kuma ba za mu taɓa haɗa hanya da maƙiyanmu ba. Umar Hashim, tsakaninmu da shi gaba ce dawwamammiya muddin bai duka umarninmu ba.
Ke fa kika ce yayi mana rana. Saboda ba daban shi ba, da tuni mai girma Matawalle ya gano halin da muke ciki.
Amma an ga ta tunani, za mu iya cewa ya rufa mana asiri, kuma wannan haka ne. Amma kuma a mahanga ta hankali, tozarta ki yayi yayin da shi kuma ya ƙara kansa daraja a idon ma'aikata.
Menene tozarcin da ya mun?
Ba shi haƙuri a gunsa, kamar kin duka ɗaukakar sani. Sannan
Shin kin shirya zaki aure a nan kusa? Me yasa kike tunani? Ki gaya min kawai mana.
Ko da ma a ce ni na shirya, da yiwuwar wanda nake so shi bai shirya ba. Hakan yasa bana kawo shi a nan kusa.
Lallai ko wannan kowane ne idan na san shi zan yi masa hukunci mai tsanani.
Shi kaɗai zaka yankewa ko mu biyu ni da shi?
Dukan ku zan haɗa muku hukunci.
To kai ne.
Ko? To na fi da ke a matsayin matar da zan aura.
Da gaske kake zaka aure ni?
Insha Allah.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin.
To ga mu ga al'ummar Annabi, ga kuma MD a cikin shirin Izzar So. Mutane suna ta korafi ba a kawo, an tafi hutun sati 2 kuma an hutu sati 2 yanzu. To amma suna so su ɗan ji daga bakin mu. Dama dalilin dai shine muna so mu ƙara inganta muku shi, shi sa wannan lahadin ma yau ba za mu kawo muku ba sai wata lahadin, amma Allah da zuwa Lahadi mai zuwa ba za mu saba muku alƙawari ba saboda inganta muku shi aikin, kuma muna so mu yi muku aiki ne har zuwa cikin azumi inda ba zai yanke ba insha Allah.
Ai ba iya cikin azumi ba ne, har zuwa bayan sallah kuna shanawa. So ana so a muku ne yanda za ku ji daɗi.
To kun gani?
Ci gaba da nishaɗantuwa yanda ya kamata.
To.
So kuma ana yin shi ne da inganci saboda gudun matsala.
Yawwa.
Amma in aka dan san muku haka haka yanda kuke korafi, to ba za ku ji daɗi ba. Amma yanzu ana ƙawata muku shi, ana inganta muku shi yanda duk wanda ya kalla sai ya sake jira.
To kun Kun
Dan ya ci gaba da shaƙatawa.
Pick up and still we are slowly, slowly. Action.